الرابع ما اختلف في اسميته وحرفيته، إلا أن الأصل هو حرفيته لا الاسمية، وهو ماذا؟ وهو إذ ما قلنا أن الأصل فيه والمشهور كما ذهب إليه سيبويه.
أنه هناك كلام بين الأعلام، هل هو الواضع الأول لهذا العلم؟ هل هو المبتكر الأول لهذا العلم أم لا؟ هناك من سبقه من الأساطير.
يريد أن يقول الكلام عند اللغويين مطلق ما أفاد الفائدة، فكل شيء أفاد الفائدة أو حصل بسبب
ثانيا، العلم قد يكون آلة لغيره، أي أدرس هذا العلم لكي أستفيد منه في علم آخر.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A darasin da ya gabata mun kammala magana akan abin da ya shafi tauhidin Allah maɗaukakin sarki da kuma sifofin Allah maɗaukakin sarki. Wanda insha Allah ta'ala a darasin yau za mu fara magana akan abin da ya shafi adalcin Allah maɗaukakin sarki. Wanda yana daga cikin matsalolin aƙida masu muhimmancin gaske, wadda shi ya sa ya zama na cewa an ciro mas'alan adalci daga cikin masail ɗin tauhidi, daga cikin masail ɗin kaɗaita Allah maɗaukakin sarki da masail ɗin sifofin Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda aka ware waɗancan, ita ma wannan mas'alanta adalcin Allah maɗaukakin sarki aka ware ta, aka yi bincike a kanta mai zurfi. Na farko saboda muhimmancin wannan mas'ala ɗin, na biyu kuma saboda saɓanin da ya auku tsakanin malaman musulunci akan wannan mas'ala ɗin. Ta yadda za mu ga muna da makarantun musulunci waɗanda suke ganin cewa Allah maɗaukakin sarki adali ne. Akwai kuma makarantun musuluncin da suke ganin cewa ba dole ba ne Allah maɗaukakin sarki ya yi adalci, ma'ana ba lallai ba ne Allah maɗaukakin sarki ya zama adali. Zai iya yin zalunci, zai iya ɗora wa mutane abun da ba za su iya ba, zai iya sanya waɗanda suka masa biyayya a wuta ranar lahira, ya sanya waɗanda suka saba masa aljanna. Duk waɗannan suna ganin cewa Allah maɗaukakin sarki zai iya yin su. Ma'ana ba zai iya yin su na yana da ikon yi bala, in ya yi su ma ba matsala. Ma'ana suna ganin cewa yanzu wannan mai yiwuwa ne a haƙƙin Allah maɗaukakin sarki. Haka wannan shine ibara asah wa adak. Ma'ana suna ganin waɗannan abubuwan mai yiwuwa ne a haƙƙin Allah maɗaukakin sarki. Ta yiwu ka gama bauta masa, ka gama masa biyayya, in ka mutu ka koma zuwa gare shi ya saka a jahannama, saboda yana yin abun da ya ga dama kamar yadda su suke gani. Wannan a taƙaice kenan. Da haka wannan shi yasa malamai suka ware wannan mas'ala ɗin, sai zama cewa ana bahsi a kanta bahsi mustaqil, ana bincike a kanta bincike mai zaman kansa, saboda muhimmancinta da muka faɗa da kuma saɓanin da ya auku tsakanin malamai a kanta. Wadda malaman imamiyya ayyadahumullah suna da ra'ayi a wannan mas'ala ɗin, wadda a makarantar Ahlul Baiti alaihimus salam muna da imani da i'tiqadin cewa Allah maɗaukakin sarki adali ne. Wannan shine aqidan mu. Allah maɗaukakin sarki adali ne, ba zai taɓa yiwuwa zalunci ya gangaro daga sahansa muƙaddasa ba. Ma'ana ba zai taɓa yiwuwa Allah maɗaukakin sarki ya yi zalunci ba, ko ya aikata wani abun da yake mummuna ba, ko ya aikata wani abun da yake ba daidai ba. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ya gangaro daga haƙƙin Allah maɗaukakin sarki. Mu wannan shine aqidan mu a makarantar Ahlul Baiti alaihi salam, saɓanin wasu daga cikin makarantun musulunci da suke da saɓanin irin wannan ra'ayi. Shi yasa za mu ga kasancewan ra'ayin makarantar imamiyya sun tafi akan adalcin Allah maɗaukakin sarki, da wasu daga cikin musulmai wadda su ne mu'tazila sun tafi akan cewa Allah maɗaukakin sarki adali ne. Shi yasa waɗannan makarantu biyu aka kira su da suna mushtarak, ake kiransu da adliya, ma'ana al'adliya. In aka ce al'adliya, ibara ne an makarantar Shi'a imamiyya ithna ashariya da kuma mu'tazila, waɗanda suke ganin cewa a mahangansu, a fahimtansu, Allah maɗaukakin sarki adali ne, ba zai taɓa yiwa zalunci ko yin abun da yake mummuna ko wanda yake ba daidai ba ya gangaro daga Allah maɗaukakin sarki. Da haka wannan shi yasa ake kiran makarantar Ahlul Baiti da Mu'tazila da adliya. Makarantar adliya wadda mu a matsayin mu na mabiya makarantar Ahlul Baiti alaihi salam, da haka za mu yi magana ne da wannan harshe.
A makarantar Ahlul Baiti alaihi salam, i'tiqadin mu shine Allah madaukakin sarki adali ne kamar yadda muka bayyana. Amma duba zuwa ga cewa karatun da muke yi na littafin Sheikhul Muzaffar ne, wanda shine Aqaidul Imamiyya, za mu ga cewa za mu koma zuwa ga matanin shi Aqaidul Imamiyya, wadda mu ga tartibin da ya bi, wadda a wannan darasin mu na yau din a ƙarƙashin mabhasin adala na Allah madaukakin sarki muna da nuqat da za mu yi bahsi a kansu. Na farko shine ba laifi mu yi bayanin me ake nufi da adalci, wadda adalci yana da ma'anoni mabambanta, amma ma'anan da za mu iya jingina wa sahan Allah maɗaukakin sarki ya zama na cewa bai lizimta na ƙasa ba, to wannan shine za mu iya jingina wa Allah maɗaukakin sarki. Kenan in muka ce adalci, Allah maɗaukakin sarki adali ne, muna nufin abun da muke nufi shine Allah maɗaukakin sarki baya zalunci. Ma'ana baya zalunci, wannan da ma'anan adalci kenan. Ma'ana adali ne, yana ba wa duk wani mai haƙƙi haƙƙinsa. Don haka duk wani mai haƙƙi yana samun haƙƙinsa a wurin Allah maɗaukakin sarki. Allah baya ƙwace haƙƙin wani ya ba wa wani, baya hana wani haƙƙinsa ya ba wa wani, baya ba wa wani abun da ba haƙƙinsa ba. Don haka yana iya tafadduli kuma akan mutum, wannan wani abu ne daban, amma bawa ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa, wannan shine adalci. Wanda in muka fahimci wannan, to shi yasa muka tafi akan cewa Allah maɗaukakin sarki adali ne. Ba yadda za a yi ka bauta, ya ce ka bauta masa, ya ma alƙawarin aljanna, ya ce ka bi shi, ya ma alƙawarin aljanna, ka bi shin kuma ka mutu ya saka a wuta. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, ba mai yiwuwa ba ne a haƙƙin Allah maɗaukakin sarki. Ko kuma ya ce kar ka saba masa, in ka saba masa yana da daman da zai saka a wuta, sannan kuma sai ya zama na cewa ka saba masa kuma ka je ya saka a aljanna. Wannan za mu zo mu yi magana a kansa, wanda ɓangaren ba da lada daban, ɓangaren iqabi daban, wanda ba laifi mu shiga cikin bahasin kai. Wanda bayan mun fahimci me ake nufi da adalci, menene kuma aƙidan mu akan adalci, muna iya ambatan nukta ta farko da musannif zai yi ta'arrudi zuwa gare shi, wadda shine muka yi bayani akan abun da ya shafi aqidan mu dangane da Allah madaukakin sarki. Yanzu mun fahimci wannan, da haka sai mu tafi zuwa ga nukta ta biyu. Nukta ta biyu ita ce menene dalilin mu akan kasancewan Allah madaukakin sarki adali ne? Ma'ana me yasa makarantar Ahlul Baiti alaihi salam suka ginu, suka tafi, suke kudurta cewa Allah madaukakin sarki adali ne, ba zai taɓa yiwuwa ya zalunci ko abu mummuna ya gangaro daga gare shi ba? Muna da dalilai guda biyu cikin dalilan da za mu iya ambata. Muna da dalilai guda biyu masu ƙarfin gaske. Dalili na farko da zai tabbatar maka da cewa Allah maɗaukakin sarki adali ne shi, in muka koma sababi da sanadin aikata zalunci ko kuma yin wani abun da yake mummuna, za mu ga bai fita daga cikin abubuwa guda huɗu. Ma'ana duk wanda ka samu ya aikata wani abun da ba daidai ba, ya aikata wani abu mummuna, ya zo da wani abun da bai dace ba, ya aikata zalunci, to ba zai yiwu ya fita daga cikin tsammani ko daga cikin abubuwan da za mu kawo wannan guda huɗu ba. Ɗayan hudun nan dole yana cikinsu. Sura ta farko, ma'ana in dai kaga wani ya aikata zalunci ko ya yi abun da ba daidai ba, imma ya zama dalilin da ya sa ya aikata wannan abun da ba daidai ba shine bai san cewa wannan abun ba daidai ba ne, ma'ana jahilci kenan. Don haka kasancewan bai san cewa abu kaza ba daidai ba ne sai ya aikata, sai daga baya sai ta bayyana masa cewa ai abu kazan nan ba daidai ba ne, ya aikata. Da haka sai ya zama na cewa ya aikata mummunan abu, amma sanadin aikatawan shine bai san cewa abu kaza mummuna ba ne. Kamar yadda za mu ga cewa a rayuwarmu na yau da kullum wasu abubuwan baka san cewa abu ne mara kyau ba, sai ka aikata, sai bayan ka aikata sai ta bayyana maka cewa to ai abu kaza ba abu ne mai kyau ba. Dan haka sai ya zama na cewa kayi nadaman aikata wannan abu. Da haka in ka ga wani ya aikata wani abu, ta yiyu bai san cewa mara kyau ba ne, shi yasa ya aikata. To wannan ma'anan shin za mu iya sawwara shi a haƙƙin Allah madaukakin sarki? Za mu zo. In kuma bai jahilci cewa abu ne mara kyau ba, ya san cewa abu ne mara kyau, to ta iya yiwuwa ya zama an tilasta shi ne dole ya yi. Kamar yadda muna fama da wannan a rayuwarmu ne da kullum. Mutum baya so ya aikata wani abu, kamar misali masu cin bashin banki wanda ake sa riba a ciki da masu karɓan bashin riba. Zaka ga wani lokaci Mutum ya san cewa wannan fa bashin da zai karɓan akwai riba a ciki, saboda zai dawo zai karɓi 100,000 misali ya ba da 120,000, haramun ne a musulunci. Amma sai ce to ai ba yadda ya iya, yanzu mamansa tana asibiti ko babansa yana asibiti ko kuma shi kansa ba shi da lafiya yana asibiti, in bai karɓi wannan ya nemi magani ba za a iya rasa rai ko za a iya cutuwa, mummunan cutuwa. Don haka sai zama da cewa yanzu ya shiga yanayin da dole ya karɓa, sai zama ya karɓa. To kaga kenan yanzu wannan baya cikin rukuni na farko. Rukuni na farko su ne waɗanda ba su san cewa wannan abun mara kyau ba ne suke aikatawa. Rukuni na biyu su ne waɗanda sun san cewa abun mara kyau ne, amma kuma dole ne ta kama, dole ne ta sa suka aikata. Wannan rukuni na biyu kenan. Muna da rukuni na uku wanda shi ne baya cikin na ɗaya, saboda shi bai jahilci cewa wannan abun ba shi da kyau ba. Baya cikin rukuni na biyu saboda ba wani abun da ya tilasta shi ya aikata wannan abu. To la'alla ta yiwu yana buƙata ne, ma'ana buƙata ta sa shi ya aikata wannan abun. Kamar yadda za mu ga a rayuwarmu ne yau da kullum, abubuwa da yawa ba wanda ya samu dole, amma mu muna buƙata ne ya sa muka aikata. Kamar misali mutumin da yake jin yunwa ko yake jin kwaɗayi, bari mu ba da misali da kwaɗayi zai fi tafiya. Mutum ne yake jin kwaɗayi, ana sai da wani abu yana so ya saya ya ci, amma kuma ba shi da kuɗin da zai sayi wannan abun ya ci. Sai ya zama da cewa ya san cewa abokinsa da suke ɗaki ɗaya ya ajiye kuɗi a aljihun rigansa. Don haka sai ya zo ya ɗauki wannan kuɗin na abokinsa. Mu lura da kyau, ya san cewa yanzu wannan ɗaukan kuɗin da zai yi ba da izini ba, sata zai yi, ko kuɗin iyayensa sata zai yi, amma ya san cewa wannan satan ba abu ne mai kyau ba. Sannan ba wanda ya tilasta shi, saboda ba dole ba ne, ba wanda ya tilasta shi ya aikata. Sannan kawai me yasa ya aikata? Saboda yana buƙata ne, ma'ana yana so, yana buƙatan ya aikata ne, shi yasa ya aikata. Sai ya ɗauki kuɗin ya je ya sayi abin da yake so ya saya ya ci. Dan haka kaga baya rukuni na farko saboda bai jahilci cewa wannan mara kyau ba ne, ya san cewa mara kyau ne. Baya cikin rukuni na biyu saboda ba wanda ya tilasta shi, ba a tilasta shi ba, ba wani abun da ya tilasta shi. Yana cikin rukuni na uku, su ne waɗanda suke aikata abubuwa saboda suna buƙatan su aikata. Wannan rukuni na uku kenan. To ko kuma mutum ya zama in kaga an aikata abu mara kyau ko mummuna, to in mutum ko wanda ya aikata din baya cikin rukuni ukun nan, to zai zama yana cikin rukuni na huɗu. Wadda cikin rukuni na huɗu su ne waɗanda suke aikata abu haka kawai ba tare da wani dalili ba, ma'ana ba wani dalili, shi bai jahilci cewa wannan abu mara kyau ba ne, ya san cewa mara kyau ne. Sannan kuma ba a tilasta shi ya aikata ba, ba wanda ya tilasta shi, yana da zaɓi ya aikata ko kar ya aikata. Sannan kuma bai da buƙata, shi ba shi da bukatan aikata wannan abu, a wadace yake akan wannan al'amari, amma kawai sai ya aikata. Kamar misali za mu ga waɗanda suke zuwa farauta misali, ma'ana akwai abubuwan da za mu ga mutum yana yin su haka kawai ba tare da ma'ana ba. Kamar masu zuwa farauta waɗanda zaka ga ba suna farauta ba ne don su ci, wadda ake kira da saidul lahwi. Ba suna farauta ba ne su don su ci, la, kawai suna farauta haka kawai saboda lagau da abathu. Sai ya zama da cewa kawai mutum ya je yana ta kashe dabbobi ba tare da yana buƙatan ya ci ba, zai kashe ya bari a wurin. Haka wannan yana bai da wani hadafi akan abun da yake. To imma duk wanda ya aikata wani abu mummuna mara kyau baya fita daga cikin waɗannan rukunin guda huɗu. Imma ya zama da cewa jahilci ne, ko kuma la dole shi ta sa shi, ko kuma ya zama la buƙata ne, ko kuma ya zama haka kawai ba shi da wani hadafi, haka kawai a babin wasa da shirme da rashin hadafi yake aikata waɗannan abubuwa. Ba rukuni na biyar. In dai kaga an aikata abu mara kyau, abu mummuna, abun da ba shi da kyau, an aikata zalunci, to ba zai fita daga cikin waɗannan rukunan ba wanda ya aikata. To yanzu sai mu dawo a maganan mu, muna magana ne akan sahal muqaddasa, ma'ana muna magana ne akan Allah madaukakin sarki. Duba zuwa ga wannan sai muka ce Allah madaukakin sarki ba zai taɓa yiwa ya aikata abun da yake ba daidai ba, ba zai taɓa yiwa ya aikata zalunci ba, ba zai taɓa yiwuwa ya zama da cewa ya zalunci wani ba. Saboda mene? Ba dalilin da zai sa ya aikata haka, ma'ana ba wani abun da zai sa shi aikata haka, saboda shi dai Allah baka isa ka ce ya jahilci kasancewan wani abu mara kyau ba ne. Allah baya zai yiwu a jingina masa jahilci ba, saboda masani ne akan komai, ya san komai. Don haka kaga kenan ba maganan jahilci a sahan Allah madaukakin sarki, ya sani. Kaga kenan ba zai yiwu ya shiga cikin na farko ba. Na biyu fa, akwai wanda zai tilasta Allah ya aikata wani abu? Babu. Da haka to saboda me zai aikata wanda abu mara kyau? Dama in ma baka sani ba ne, to shi ya sani.
Ko kuma la, tilasta shi aka yi, shi ba wanda isa ya tilasta shi, saboda shi sama yake da kowa, sama yake da komai, komi a ƙarƙashinsa yake, bal shi ne ya halicci komai. Da haka ba zai taɓa yiwuwa ya zama da cewa wani ya tilasta ko wani ƙarfi ko wani abu ya tilasta shi ya aikata wani abu ba. La, ba buƙata. Wannan ba ta shiga sahan Allah Maɗaukakin Sarki. Ko kuma na uku ka ce min a'a, zaka iya cewa shi Allah Maɗaukakin Sarki yana buƙata ne yasa ya aikata. Ma'ana Allah yana buƙatan ya zalunce ka shi yasa ya zalunce ka. Ka gama bauta, Allah ya je ya jefa ka a wuta ba tare da wani, saboda yana buƙatan ya sa ka a wuta. Shin Allah yana da buƙata dama?
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
Ku mutane, ya ku mutane, ku ne mabukata zuwa ga Allah, amma shi Allah mawadaci ne. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ba shi da buƙatan komai daga wurin kowa a kowane ɓangare. Allah Maɗaukakin Sarki wadatacce ne a ƙashin kan kansa, ma'ana zatinsa wadatacciya ce, ba ta da buƙatan komai. To kaga kenan ba zai yi ka sa shi a rukuni na uku ba. To zai yi ka sa Allah Maɗaukakin Sarki a cikin rukuni na huɗu, wanda suke aiki ba hadafi? Saboda me yasa ka sa wannan a wuta, ko me yasa ka sa wannan aljanna? Haka kawai. Wani ba wani hadafi, ba wani gharadi, ba wata hikima, ba wani dalili, kawai haka kawai. Ma'ana ba hadafi, abath, saboda bai dace da saha ba. Don haka sai mu ce kaga kenan duka waɗannan abubuwan ba zai yi ka jingina wa Allah Maɗaukakin Sarki ba. To kuma aikata abu mummuna, aikata abu mara kyau yana tasowa ne, yana fitowa ne, yana samo asali ne daga waɗannan abubuwan guda huɗu. Ma'ana duk wanda kaga ya aikata wani abu mara kyau ko mummuna ko zalunci ko wani abun da bai dace ba, to ɗayan cikin huɗu ne. Ka duba kai a ƙashin kanka, ka dawo kanka. Duk wani abun da ka san ka aikata mara kyau, zaka ga ba za ka fita daga cikin hudun nan ba. In ma baka san cewa mara kyau ba ne ka aikata, ko kuma ka san cewa mara kyau ne amma dole ce ta sa ka aikata, ko da ko kai ka mai da shi dole a kanka, a ƙashin kanka, ta yiwu dai buƙata, ko kuma la, ba dole ba ne, kuma ka san cewa mara kyau ne amma buƙata ce ta sa ka aikata, kana so, kana buƙata. Ko kuma la, baka buƙata, ka san cewa mara kyau ne, ba wanda ya tilasta ka, kawai a aikin banza ka aikata shi, ba wani dalili, ba wani sanadi, ba wani hadafi. Waɗannan guda huɗu duka ayyuka mara kyau suna komawa ne zuwa ga waɗannan abubuwan. To shin wani mai hankali mai imani zai yi ya jingina ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki? Ko jahilci, tilastawa, wani ya tilasta masa, ko buƙata, ko yin abu ba hadafi, a shirme da shiririta, ba tare da wani dalili ba, ba wanda yake da wannan tunanin. Kaga kenan, to tunda haka ne, ba zai taɓa yiwuwa Allah Maɗaukakin Sarki ya aikata wani abun da ba daidai ba. Saboda mene? Aikata abun da ba daidai ba yana komawa ne zuwa ga waɗannan huɗu, kuma duka waɗannan hudun ba sa komawa zuwa ga sahal muqaddasa, ba su dace da Allah Maɗaukakin Sarki ba, ba zai yiwu su a jingina su zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki ba. Da haka kenan a natija a ƙarshe ba zai taɓa yiwuwa Allah Maɗaukakin Sarki ya aikata wani abun da ba daidai ba, ya aikata wani abu mummuna ba. Saboda ya san mummuna ne, da haka ba zai aikata. Saboda yanzu shi ya san kyakkyawa, dan ya aikata abu mai kyau ba zai cutu ba. Sannan kuma ya san cewa abu kaza mummuna ne, dan kuma ba wanda zai tilasta shi aikata mummuna. To saboda me zai aikata? Saboda me zai yi zalunci? Ba wani dalili. Kuma ba yadda za a yi wani abu ya fito ba tare da sanadi ba. Dan haka ba zai taɓa yiwuwa Allah Maɗaukakin Sarki ya zama da cewa ya aikata zalunci ko ya aikata abun da yake mummuna ko wani abun da ba daidai ba. Dan haka wannan shine abun da za mu zo mu gani wadda Sheikhul Muzaffar zai ambata. Sannan bayan mun fahimci wannan, sai dalili na biyu da za mu ambata shine dalilin da malaman falsafa suke dogaro da shi, wata ƙa'ida falsafiyya da suke kiranta da ƙa'idatu sinkhiyya. La ba'sa mu yi bayanin me ake nufi da ƙa'idatu sinkhiyya domin tabbatar da rashin yiwuwan zalunci a haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki, ko rashin yiwuwan aikata abu mara kyau a haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki. Ba zai taɓa yiwuwa abu mara kyau ko zalunci ya gangaro daga Allah Maɗaukakin Sarki ba. Dogaro da ƙa'idatu sinkhiyya. Me ake nufi da ƙa'idatu sinkhiyya? Ƙa'idatu sinkhiyya ita ce take bayanin cewa duk wani illa da ka gani, wannan bayan mun riga mun sani cewa a baya kowane illa yana buƙatar ma'luli. To sannan duk wani illa yana fitar da ma'alulin, dole ya zama shi wannan ma'alulin da ya fito daga illan yana da irin nau'in wannan illan ne. Misali da zai fito mana da shi fili. Ƙa'idar sinkhiyya tana cewa Ma'lulin da ya fito daga illa dole ya zama irin illan ne. Ma'ana duk wani abun da ya samar da wani abu, to abun da aka samar din dole ya zama irin wanda ya samar din ne. Ma'ana duk wani abun da wani abu yake fitowa daga gare shi a matsayin ma'lulinsa, to dole ya zama illan da ma'lulin suna zama akwai sinkhiyya a tsakaninsu. Kamar misali, in muka ɗauki wuta, za mu ga cewa wuta, ɗabi'an wuta sananne ne a wurin. To tun farkon duniya har zuwa yau ɗin nan, wuta tana ba da zafi ne, ba ta ba da sanyi. Saboda mene? Nau'in wuta tana fitar da abu ɗaya ne, wanda shi ne mene? Shi ne zafi. Don haka ba ran da wuta za ta fidda abun da ba zafi. Kaga nan kankara misali, kankara in ya haifar da wani abu, to zai haifar da sanyi ne. Sanyi da kankara akwai sinhiyya a tsakaninsu, ma'ana nau'i ɗaya ne, abu ɗaya ne. Ma'ana wannan yana komawa ne zuwa ga wannan. Haƙiƙanin abun da ya fito daga illa yana komawa ne zuwa ga kasancewansa irin nau'in ma'alulin. Illan da ma'alulin nau'in su ɗaya. Shi yasa za mu ga wuta tana ba da zafi, baran da za ka saurari wuta ta baka sanyi. Wannan kankara na ba da sanyi ne, baran da za ka saurari kankara ya baka zafi. To me yasa kankara ba ta ba da zafi? Me yasa wuta baya ba da sanyi? Saboda ƙa'idar sinkhiyya. Ƙa'idatu sinkhiyya tana cewa duk wani abun da zai fito daga wani abu dole ya zama irin wannan abun. Shi yasa ma za mu ga cewa kowanne yana ba da abu ɗaya ne irinsa irinsa. Shi yasa za mu ga misali bishiyoyin da muke da su, bishiyar mangwaro mangwaro kawai take bayarwa. Saboda mene? Akwai sinkhiyya tsakanin mangwaro da bishiyar mangwaro. Bishiyar lemo lemo kawai yake bayarwa, ba ran da zaka jira bishiyar mangwaro ya baka lemo, ba ran da zaka jira bishiyar lemo ya baka mangwaro, ba wannan ranan. Saboda mene? Shi illa, ma'ana shi mai samar da abu yana iya samar da irinsa ne. Mai samar da wani abu yana samar da irinsa ne. Da haka wannan bahsi ne falsafi wanda yana da furu', yana da juzur, yana da adilla da sauransu da sauransu, wanda gashi nan cikin adillansa shawahid wadihai akan al'amarin qa'idatu sinkhiyya. Dan haka muna iya karrara ta kaman haka. Qa'idatu sinkhiyya abunda take cewa shine muna da wata ƙa'ida a falsafa wadda malaman falsafa suke cewa illa yana fidda ma'luli ne irinsa, ma'ana duk wani illa zai iya fidda, zai iya haifar da wani abu ne irinsa, ba zai yi haifar da akasinsa ba, ko wanda ya saba da shi ko kishiyansa. Shi yasa muka ba da misali, wuta zafi kawai take bayarwa, ba ta ba da sanyi. Kankara sanyi yake bayarwa, ba shi ba da zafi, ba ran da kuma zai bayar. Saboda mene? Yana iya fidda abu ne irinsa. Bishiyan mangoro mangoro yake bayarwa, bai ba da lemo, bai ba da abarba, bai bishiyan abarba ba ta ba da mangoro, ba ta ba da dibino ba. Ko kaga kenan kowanne abu da yake samar da wani abu yana samar da wani abu ne irinsa, abu ɗaya yake samarwa irinsa. Wannan ke. Yanzu sai mu dawo kan magana. Bayan mun riga mun sani Allah maɗaukakin sarki shine haƙiƙanin kamala, shine haƙiƙanin kamala. Ba wata kamala da take wajen sahal muƙaddasa, ma'ana ba wata kamala da take wajen Allah maɗaukakin sarki. Shi Allah maɗaukakin sarki ta kowane ɓangare cike yake da kamalolinsa, don haka gaba ɗayansa kamala ne. Balma kamar yadda muka gani, Allah maɗaukakin sarki shine haƙiƙanin kamala. Shi kuma zalunci ma kamala ne? Ba kamala ba. Don haka duk wani abun da yake zai fito daga Allah maɗaukakin sarki to kamala ne. Saboda mene? Allah maɗaukakin sarki shine haƙiƙanin kamala. Kamar yadda duk wani abun da zai fito daga bishiyan mangwaro mangwaro ne. Ana ba za ka jira abarba ko gwaiba ya fito daga bishiyan mangwaro. Jai. Gini akan wannan, ba zai yiwu zalunci da yake mummuna ya fito daga Allah maɗaukakin sarki ba. Saboda mene? Allah maɗaukakin sarki shine haƙiƙanin kamala. Shi kuma wanda ya kasance haƙiƙanin kamala, ba zai yi wani abu ya fito daga gare shi wanda ba kamala ba, sai kamala. Ta haka dogaro da ƙa'idatu sinkhiyya, malaman falsafa suka tafi akan cewa Allah maɗaukakin sarki Ba zai taɓa yiwuwa zalunci da gangaro daga gare shi ba, ba zai taɓa yiwuwa wani abu mummuna ya gangaro daga gare shi ba. Saboda mene? Saboda ƙa'idan da take cewa duk wani abun da zai haifar da wani abu, zai samar da wani abu, to zai samar da irinsa ne, zai samar da irinsa ne. To shi kuma Allah Maɗaukakin sarki da yake haƙiƙanin kamala, ta yaya zai yiwu ya zama na cewa ya samar da, ya fito daga gare shi abun da yake mummuna? Ta ina zai fito? To ba mummuna a haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. Tunda ba mummuna a haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki, ba yadda za a yi mummuna ya fito daga Allah Maɗaukakin sarki. Kuma yadda muna da bishiyoyi da yawa, zaka ga kowace bishiya tana ba da ‘'ya'ya dai take bayarwa, saboda tana fidda irinta, tana ba da haƙiƙanin wani abu ne da yake daga gare ta, irinta da yake komawa zuwa gare ta. Don haka Allah Maɗaukakin sarki shine haƙiƙanin kamala, ba yadda za a yi wani abu mummuna ya fito ya gangaro daga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda ba ran da wuta za ta ba da sanyi, haka nan ba ran da zai zama da cewa mene, zai zama da cewa Allah Maɗaukakin sarki zalunci ya gangaro daga gare shi, ko kuma wani abu mummuna ya gangaro daga gare shi. Wannan wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba, ba mai yiwuwa ba ne, saboda ƙa'idatu sinkhiyya. Dan haka kenan ila huna mun fahimci me ake nufi da adalci da muke magana a kansa, muka fahimci aƙidan mu akan adalcin Allah Maɗaukakin sarki, cewa Allah Maɗaukakin sarki adali ne. Yanzu mun ambaci dalilan kasancewan Allah Maɗaukakin sarki adali. Yanzu me ya rage? Sai mu tafi nukɗa ta gaba. Wacce nukɗa ta gaba tana, za mu ga cewa a ta'abirin Shekul Muzaffar ya bayyana mana cewa Allah wannan sifan ta adala ya sanya ta a cikin sifatu thubutiyya alkamaliyya, ma'ana ya sanya ta a cikin sifatul kamaliyya al-thubutiyya. Su kuma waɗannan sifofin wanda su ne muka gani a baya, wanda muka tabbatar a baya cewa sifatuhu ainu zatihi. Wannan shine abin da za mu gani a ta'birin Sheikhul Muzaffar, cewa adalci sifa ce thubutiyya kamaliyya. Sai dai da haka kenan dama mun riga mun san kashe-kashen sifofin Allah Maɗaukakin sarki, imma sifatu zat ko sifatu fi'il. A sifatu zat imma kamaliyya thubutiyya wadda alhaqiqiyya kenan, ko kuma thubutiyya al-idafiyya. Shi Sheikhul Muzaffar ya sanya su ya sanya wannan sifa din a matsayin sifatul athubutiyya al-kamaliyya thubutiyya. Dan haka irin su malaman cikin malaman mu irin su Allama Tabatabai, irin su Muhaqqiqul Lahiji, sun yi ishara zuwa ga ishkali, sun yi bayani akan cewa sanya sifofin, ma'ana sanya sifan adalcin Allah Maɗaukakin sarki a cikin sifofin zatin Allah Maɗaukakin sarki, wannan ba tam ba ne, ma'ana fihi nazar. Me yasa? Saboda sifan adalci sifa ce da mun yi bayani akan bambanci da ke tsakanin sifatu zat da sifatu fi'il. Sifa ce ita kuma wannan sifan ta adala da Sheikhul Muzaffar ya sanya ta a cikin sifofin adalcin, ya sanya ta a cikin sifatu kamaliyya thubutiyya, za mu ga cewa zabitan da muka ambata a baya na sifatul kamaliyya thubutiyya la yantabiq alaiha. Ma'ana sifatul kamaliyya, abunda muka yi bayanin abunda ake nufi da sifatul kamaliyya, sifan adala na Allah madaukakin sarki ba zai shiga ciki ba. Saboda mene? Mun yi bayanin cewa adalci shine ba wa kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. Wannan shine adalci. To kaga kenan akwai buƙatan mai haƙƙin, akwai buƙatan kuma wanda zai ba da haƙƙin, akwai buƙatan mai haƙƙi da wanda za a ba wa haƙƙin, mai haƙƙin da wanda zai ba da haƙƙin. Da haka kaga kenan akwai ɓangarori guda biyu. Wannan kuma duk sifan da muka same ta ta kasance tana buƙatan ɓangarori biyu kafin a ciro ta, to wannan sifan tana ciki, ba ta cikin sifatu thubutiyya alkamaliyya alhaqiqiyya wanda muka lissafa su a matsayin sifatuhu ainu zati, bal tana cikin sifatu fi'il ne, kaman layin su ɗaya da halitta, ma'ana kiran Allah Maɗaukakin sarki da muke a matsayinsa na mahalicci, matsayinsa na mai azurtawa, matsayinsa na mai rayawa. Kana buƙatar mai rayawan da wanda aka rayan, kana buƙatar mai kashewan da wanda aka kashe, kana buƙatar mai azurtawan da wanda aka azurta. Haka nan sifan adalci, tunda mun yi bayanin ma'ananta shine ba wa kowane mai haƙƙi haƙƙinsa, kaga kenan akwai buƙatar mai haƙƙin da kuma wanda zai ba da haƙƙin. Kaga kenan gini akan wannan, shi yasa muhaqqiqul Lahiji da irin su Allama Tabatabai suka tafi akan cewa sifan adala tana cikin sifatu fi'il ne, ba ta cikin sifatu dhat. Wannan ke.
Sai kuma nukɗa ta gaba wacce tana da matuƙar muhimmanci ya zama da cewa mun lura da ita, mun riske ta, mun fahimci haƙiƙaninta. Wadda wannan sifan ita ce sifan a ta'birin Sheikhul Muzaffar. Za mu ga, ma'ana in muka zo karantawa, za mu ga Sheikhul Muzaffar ya bayyana mana cewa to fa shi Allah maɗaukakin sarki yana bawa duk wani wanda ya yi aikin lada, yana ba shi lada. Duk kuma wanda ya saba masa ya ga dama. Mu lura da kyau, muna da ta'biri guda biyu. Allah maɗaukakin sarki ya lizimta wa kansa, ya sanya wa kansa cewa duk wanda ya bi shi, ya masa biyayya, ya bauta masa, zai ba shi haƙƙinsa. Wannan qat'an jazman zaunanne ne, ba zai saba ba. Tabbas duk wanda ya masa biyayya, duk wanda ya bi shi yadda yake so, yadda ya tsara, zai ba shi lada. Duk kuma wanda ya saba masa, ya ga dama ya azabtar da shi. Mu riƙe waɗannan nukuɗoɗin guda biyu. A wannan muhalli ɗin, a faƙara ta farko, ma'ana maganar Shekul Muzaffar na cewa Allah maɗaukakin sarki duk wanda ya bauta masa zai ba shi haƙƙinsa na lada, ma'ana zai ba shi lada a matsayin haƙƙinsa. Ana tunda adala shine ba kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. To cikin masadik ɗin adalan Allah maɗaukakin sarki shine duk wanda ya masa biyayya, haƙƙin Allah ne, haƙƙinsa ne akan Allah ya ba shi lada. Anan sai ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, Muhaqqiqul Isfahani, ya zama na cewa yayi ishara zuwa ga ishkali akan wannan faƙara wanda Sheikhul Isfahani yake cewa a wannan bigire ɗin. Shin tambaya, shin akwai wani wanda yake da haƙƙi akan Allah maɗaukakin sarki? Ma'ana yanzu Allah maɗaukakin sarki mahaliccinmu, shin akwai wani haƙƙi da muke da shi a kansa? Ma'ana yanzu dan mun yi sallah, mun yi azumi, mun yi zakka, mun yi duk abin da ya ce, shin tambayin shi ne, shin mun cancanci wani abu da ya zama yanzu haƙƙinmu ne ya mana shi? Wanda Muhaqqiqul Isfahani yake cewa la, ba mu cancanci komai ba a haƙiƙa a wurin Allah maɗaukakin sarki. Dan kayi sallah, kayi azumi, mu lura da kyau, ba mu cancanta ba a matakin farko. Kayi sallah, kayi azumi, ka bauta wa Allah, to ai da kai da aikinka duka na Allah maɗaukakin sarki ne. Ma'ana kamar yadda Bahaushe yake cewa da kai da kaya duk mallakan wuya ne. To don haka da kai da aikinka duk na Allah maɗaukakin sarki ne. Allah maɗaukakin sarki shi ya halicce ka, shi ya halicci aikinka, shi ya samar da kai, balma duka ayyukan da kake yin ni'ima ne daga gare shi. Wabitali kai yanzu me kake da shi, me naka a ciki da har ka cancanci wani abu? Wannan shine ishara da bayani da Muhaqqiqul Isfahani yayi akan wannan mas'ala. Duk da cewa Allahumma sai dai in ka ce, kamar yadda malamai suka bayyana, kamar yadda za mu gani a bayyana. Malamai sai suke cewa za a iya cewa a wannan muhalli din da gaske ne Allah maɗaukakin sarki ya yi i'tibarin, tunda dama da mu da aikin mu duk nasa ne. To sai zama na cewa tafaddulan, girmamawa daga ɓangaren Allah maɗaukakin sarki, kimantawa daga ɓangaren Allah maɗaukakin sarki, kyauta daga Allah maɗaukakin sarki, ya ce to yanzu duk wanda na halicce shi, tunda na bashi zaɓin ya bi ni ko ya ƙi bi na, in ya bi ni na ɗauki wannan aikin a matsayin aikinsa ne. Ma'ana yanzu shi yana, na bar masa aikin kenan. Kyauta daga Allah maɗaukakin sarki sai ce to yanzu duk wanda ya yi aiki wannan aikin nasa ne. Da haka kaga kenan wannan ma falala ne daga Allah maɗaukakin sarki, kyauta ne daga Allah maɗaukakin sarki. Ya ce to in ka yi aiki yanzu wannan aikin naka ne, amma a haƙiƙa da kai da aikinka duk na Allah ne. To me ka cancanci, me naka a ciki da har ka cancanci ama wani abu? Kamar yadda za mu gani a bayi, in ka mallaki mutum, da shi da aikinsa duk naka ne. Zai je aikin kuɗi, ka zo ka karɓi kuɗin, kamar yadda lokacin bayi ake yi. Da haka kai zaka masa komai, eh da gaske kai zaka masa komai, kai zaka ɗauki ɗawainiyarsa akan komai. To amma da shi da abun da ya mallaka duk naka. To kai da Allah maɗaukakin sarki ya halice ka, shin har zaka iya cewa ka cancanci wani abu? Me naka a ciki? To da za har yanzu fil muqabil, yanzu kamar zamu ga in ka je kasuwa, mutum zai baka littafi, sai ka Sai ka bashi kuɗi. Da haka yanzu kai kuɗi naka ne, littafi nasa ne. Za ka ɗauki kuɗi ka bashi, ya ɗauki littafi ya baka. Da haka yanzu kai ka cancanci littafi, shi ya cancanci kuɗi. To kai da Allah, kai shi ya halicce ka, ayyukan kan shi ya halicce su, nasa ne, ni'imansa ne har ya sa ma kake iya ruku'u a cikin sallah. Wani baya iya ruku'u. Ni'ima ne daga gare shi har kana iya tsayawa, wani baya iya tsayawa. Jayyid. Ni'ima ne kana da duk waɗannan, yanzu har ma kai zaka iya cewa ka cancanci wani abu. To amma Allah maɗaukakin sarki da rahamansa sai ya ce la, yanzu wannan ayyukan da haka kenan abinda Muhaqqiqul Isfahani yake so ya ishara zuwa gare shi shine mu fahimci fa cewa hatta kaliman istihqaqi da muke ambata akwai tasamuhi a ciki a hakika. Bittali shi kansa wannan istihqaqin falala ne daga Allah maɗaukakin sarki ya sanya cewa duk wanda ya aiki wannan aikin nasa ne kuma ya cancanci a bashi lada. Dan haka sai zamana cewa yanzu an ɗau Allah maɗaukakin sarki in kai sallah, kai azumi, ka bi shi, zai baka lada, saboda ya riga ya baka cewa wannan aikin yanzu ya bar maka shi, naka ne, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi. To in ka yi ka bi shi kenan, ka masa biyayya, zai saka maka da aljanna, zai baka lada da sauransu. To yanzu wannan tafadduli ne daga gare shi, falala ne daga gare shi, wannan kenan. To sannan za mu ga kuma abun da ya shafi ɓangaren iƙabi. Shi ma muhaqqiq Allama Tabatabai yana da mudakhala a nan, wadda akan fakara ta biyu kenan, fakaran da Sheikhul Muzaffar zai bayyana mana cewa to fa Allah maɗaukakin sarki in ka saba masa ya ga dama ya saka a aljanna, ma'ana ya ga dama ya yafe maka duk saba wanda ka masa ya saka a aljanna. Allama Tabatabai yake cewa eh, da gaske, fil jumla ba wanda yake da iskali akan wannan magana, ba wanda yake da hazaza, ba wanda zai ji komai, saboda muqtadan rahmaniya ta Allah madaukakin sarki tana hukunta haka. To amma bil jumla ala anan za mu iya cewa wani abu, ma'ana abinda muke so mu ci shi kasancewan eh da gaske ne Allah madaukakin sarki yana da daman duk wanda ya saba masa ya sa shi a aljanna. Mun gama da ɓangaren lada kenan yanzu. Mun san cewa yanzu abin da ya tabbata shine duk wanda ya aikin lada, Allah madaukakin sarki ya bar masa wannan aikin, ya ce yanzu wannan aikin naka ne, in dai kai wannan aikin, duk da cewa ni na halicce ka, ni na baka lafiya da daman da zaka iya yin wannan aikin, na ga daman hana ka, ban hana ka ba, to amma in kai wannan aikin zan baka lada, ka cancanci lada a wurina, zan baka. Mun sallami wannan. Da haka yanzu duk wanda ya aiki Allah zai bashi ladansa, shikenan magana kare. To ɓangaren uquba fa, muktaban adalcin Allah a ɓangaren uquba, sai Sheikhul Muzaffar zai bayyana mana cewa Allah ya ga dama ya azabtar da wanda ya saba masa, ya ga dama kuma ya bashi, ya yafe masa, ya sa shi aljanna. Sai tambaya anan shi, mudakhalan da Allama Tabatabai yake da ita anan shi, yanzu in aka ce Allah maɗaukakin sarki zai yafe wa wasu waɗanda suka saba masa, wannan lafiya normal, saboda ya ga dama ya yafe wa waɗanda wasu daga cikin waɗanda suka saba masa. Jai. To amma shin zai yiwu, mu lura da wannan tambaya wadda nuktan yana cikin wannan tambaya muhimmi shi, shin zai yiwu Allah maɗaukakin sarki ya yafe wa kowa da kowa? Ma'ana sai zama da cewa yanzu kowa Allah maɗaukakin sarki, duk wanda ya saba wa Allah maɗaukakin sarki ya yafe masa, duk abun da aka aikata a duniyan nan Allah ya yafe, sai a sa kowa a aljanna? Tambaya, shin zai yiwu? Mu koma mu lura da kyau. In ka yi wa Allah maɗaukakin sarki bauta, ya ɗauki cewa wannan haƙƙinka ne, zai saka aljanna, zai baka lada. To amma wanda ya saba bai masa biyayya ba, shin Allah zai ɗauki, zai yiwu Allah maɗaukakin sarki ya sa kowa da kowa a aljanna, duk wanda ya saba masa da duk abin da mutum ya aikata a wannan duniya din, Allah maɗaukakin sarki a ƙarshe kawai ya ɗauke shi ya kai shi aljanna ya yafe masa? Shin zai yiwu? Allama Tabatabai yake cewa duka kowa da kowa a ce haka zai faru ba zai yi. Saboda mene? Saboda yana lizimta, ma'ana abin da yasa ya ce ba zai yi ba shine wannan yana kai mu, zai kai mu zuwa ga cewa shari'a ba ta da amfani. Ma'ana shari'a, me amfanin ita wannan shari'a din da aka zo aka shar'anta, aka sa dokoki, aka sa tsari? Da haka wannan tsarin da dokoki da ayyuka da dokoki da Allah maɗaukakin sarki ya samar za su zama aikin banza kenan. Saboda mene? Saboda wanda ya yi aiki da su an ba shi lada, ya shiga aljanna. Wanda bai aiki da su ba an sa shi aljanna. To me ya rage kenan? Da haka ina amfanin shari'a?
Da aka aiko annabawa suka sha wannan wahalan, suka yi bayani, su aka kashe su, wasu aka cutar da su, wasu aka sa zarto aka tsaga su biyu, wasu aka yanko kansu, wasu aka yi abubuwa da yawa. Duk wahalan da annabawa suka sha, kamar Annabi Nuhu misali, da muka ga cewa shekara 50,000 yana fama da mutanensa, da sauran annabawa da suka zo suka sha matsanancin wahala a duniya nan, duk mai amfaninsa in dai a ƙarshe da wanda ya bi shi da wanda ya saba masa duk aljanna za a je? To anan sai Allah Tabatabai yake cewa Allah zai iya yafe wasu daga cikin waɗanda suka saba masa tafaddulan minhu wa rahma, ma'ana rahama daga gare shi da falala daga gare shi, zai ce ya yafe musu, zai zaɓi wasu ya yafe musu. Amma a ce kowa an yafe masa, wannan ba zai yi, saboda yana kai mu zuwa ga cewa shari'an ba ta da amfani, musulunci ba shi da amfani, saboda da wanda ya yi da wanda bai yi ba, da wanda ya bauta wa Allah da wanda bai bauta wa Allah ba, da wanda ya bi Allah da wanda bai bi Allah ba, da wanda ya san Allah da wanda bai san Allah ba, duka shikenan ya kai su aljanna. To sai ke cewa to yanzu anan ina amfanin shari'a da wahalan da annabawa suka yi, da dokoki da aka tsara, da ƙaidoji da aka sawa mutum a wannan duniyan? Wasu abubuwan kana gani haramun ne a musulunci, ba zai yi ka aikata ba. Wasu abubuwan ba haramun ba ne, wasu abubuwan aka ce ma wajibi ne ka aikata, kai ta aikatawa. Wani yana can yana zaune, a turo annabawa 100,000 da wani abu, duk su su ta shan wannan wahalan, duk a ƙarshe ya zama ba shi da amfani kenan. Yake cewa wannan ba mai yiwuwa ba ne. Na'am, Allah madaukakin sarki falalansa zai iya yafewa da yawa daga cikin waɗanda suka saba masa, amma ba a ce kowa da kowa kuma a ƙarshe an yafe masa ba. Haka waɗannan su ne abubuwan da Shekul Muzaffar zai yi magana a kansu, wadda ba laifi mu je mu karanta. Inda Shekul Muzaffar yake cewa aqidatuna bil adl, aqidanmu da imaninmu akan adalcin Allah madaukakin sarki. Sai ke cewa shi Shekul Muzaffar kenan, wa na'taqidu anna min sifatihi ta'ala, muna da imanin cewa, mu lura da kyau, daga cikin sifofin Allah madaukakin sarki, wasu irin sifofi? Athubutiyya alkamaliyya, annahu adil. To kaga kenan Sheikhul Muzaffar ya ɗauki sifan adala ya sanya ta a cikin sifatu thubutiyyal kamaliyya, wadda shine muka yi bayani akan cewa Muhaqqiqul Lahiji da kuma Allama Tabatabai suna da mudakhala anan, wanda suke ganin cewa wannan maganin ba tam bane, saboda sifan adalci sifa ne da yake buƙatan ɓangarori guda biyu, da haka sifatu fi'il ne ba sifatu zat. Sai ke cewa ghairu zalimin, ba zalumi bane, annahu adil, annahu adilun ghairu zalimin. Allah madaukakin sarki a imanin mu shine cikin sifofinsa na kamala akwai kasancewansa adali ba azzalumi, ba zai yi zalunci ba. Fala yajur, baya zalunci fi qada'ihi, a hukunce hukuncensa, duk abun da ya yanke Allah madaukakin sarki baya zalunci a ciki. Wala yahifu fi hukmihi, baya zalunci a cikin hukunce hukuncensa, duk hukuncin da ya zartar, ya yanke, ya sanya, wannan adalci ba zalunci a cikinsa, akwai hikima kuma a ciki. Sai ki cewa wa yuthibul muti'in, ma'ana yana ba wa waɗanda suka masa biyayya lada, waɗanda suka bi shi yana ba su lada. Bayan haka kuma fa walahu, mu lura da kyau, akwai bambanci tsakanin ta'abirat guda biyu na Sheikhul Muzaffar. Ta'abiri na farko shine yuthibul muti'in, zaunanne ne, yana ba waɗanda suka masa biyayya suka bi shi lada. Waɗanda suka saba masa fa, sai ki cewa walahu, ma'ana yana da ya ga dama an yujazil asin, ya ga dama ya azabtar da waɗanda suka saba masa. Wannan a na farko mun ambaci mudakhala na Muhaqqiqul Isfahani, a na biyu mun ambaci mudakhala na Allama At-Tabatabai, ana ɓangaren zunubi kenan. Da kuma inda na farko mun ambaci cewa alama shi wannan yuthibul muti'in, za mu ga cewa irin su Muhaqqiqul Lahiji da Allama Tabatabai, kamar yadda muka yi bayani, suna ganin cewa aslan awwalan mu fahimci cewa ba mu cancanci komai a wurin Allah madaukakin sarki ba, falala ne daga gare shi. A babin falala ya bar mana wannan aikin, ya yi i'tibari, ya ɗauki wannan aikin a matsayin namu, yana ba mu lada, haka shi ma falala ne daga gare shi. Sannan kuma sai ke cewa walahu an yujazil asin, kuma anan ya ga dama ya azabtar da waɗanda suka saba masa, ya ga dama ya yafe musu kenan. To anan mun gani cewa ba zai yiwu a ce duka kowa an yafe masa, ma'ana kowa ya shigar da shi aljanna ba, saboda mene? Zai zama shari'a ba ta da amfani, wanda kuma ba zai taɓa yiwuwa ya zama shari'a ba ta da amfani ba. Don haka akwai hikima a cikinta.
Haka zai zama da cewa zai iya yafe wa wasu da yawa daga ciki, azabtar da kuma wanda ya ga dama. Da haka zai azabtar da wanda ga dama, zai yafe wa wanda ya ga dama. Yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha. Da haka ya ga dama zai. وله أن يجازي العاصين ولا يكلف عباده ما لا يطيقون. Sannan Allah madaukakin sarki baya wajabta wa bayinsa, baya dora wa bayinsa abun da ba za su iya ba. Wala yu'aqibuhum ziyadatan ala ma yastahiqun. Sannan Allah madaukakin sarki baya azabtar da bayinsa ƙari akan abun da suka cancanta. Ma'ana ba zai yi ka cancanci azaba 10 ya ma 20 ba. La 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 la, Allah baya haka. Me yasa? Sai ke cewa li'annahu qadirun ala fi'li al-hasan. Allah madaukakin sarki yana da ikon aikata abu mai kyau. Wa tarkul qabih. Sannan Allah madaukakin sarki yana da daman ya bar abu mara kyau. Ma'a fardi ilmihi bi husnil hasan. To tare da mun san cewa, mun kaddara cewa Allah madaukakin sarki mun riga mun sani cewa ya san kyawun mai kyawu, ma'ana ya san abu kyakkyawa, ya san kyawunsa. Wa qubhul qabih, ya san abu mummuna, ya san muninsa, ya san cewa abu kaza mummuna ne. Wa ghinahu an tarkil hasan. Sannan ya wadatu, ma'ana ba shi da bukatan a ce ya bar kyakkyawan abu ya je aikata mummuna, ba shi da wannan buƙata. Wa an fi'lil qabih, sannan a wadace yake akan da aikata mummuna. Ma'ana Allah madaukakin sarki ya wadatu ga barin aikata kyakkyawa, ma'ana ba wani dalilin da zai hana shi aikata kyakkyawa. Sannan ba wani bai da bukatan ya aikata mummuna, ba shi da bukatan ya bar kyakkyawa, ba ya ki aikatawa, ba shi da ba wata buƙata kuma da za ta sa shi ya aikata mummuna. To gini akan haka sai ke cewa wa ginahu an tarkil hasan, ya wadatu daga barin kyakkyawa. Ma'ana shi a wadace yake, ba shi da wani bukatan da za ta sa shi ya bar kyakkyawan abu bai aikata ba. Wa an fi'lil qabih, ba wata bukatan kuma da za ta sa shi ya aikata abu mummuna. Jayyid. Sai ke cewa falal hasan yatadarrar bi fi'lihi, ba wani abu mummuna, ba wani abu kyakkyawa da in Allah madaukakin sarki aikata shi zai cutu. To me yasa ba zai aikata shi ba? Hatta yahtaju ila tarkihi, ba wani abu kyakkyawa da in Allah madaukakin sarki aikata shi zai cutu, bare a ce to yanzu saboda kar ya cutu ya bar wannan abu kyakkyawa din, babu shi. Sannan walal qabih yaftaqiru ilayhi hatta yaf'aluhu, sannan ba shi da buƙatan abu mummunan bare ya zama cewa yana buƙatan ya aikata shi. Don haka ta ina shi mummunan zai gangaro? Ba shi da muhalli. Yasa a nan yake cewa wa huwa ma'a kulli dhalik hakimun. Duk da waɗannan abubuwan Allah madaukakin sarki mai hikima ne. To gini akan haka, labudda an yakuna fi'luhu mutabiqan lil hikma, dole ya zama ayyukansa, ma'ana ba makawa ya zama aikinsa ya dace da hikima. Saboda mene? Shi mai hikima ne. Wa ala hasabin nizam al akmal, sannan ya zama cewa bisa tsari ne wanda shine mafi kyawun tsari. Ma'ana ba wani abun da Allah madaukakin sarki zai aikata sai ka ga cewa da kaza aka yi da yafi. La, babu shi. Yanzu Allah madaukakin sarki ya sanya mana ido a nan, ka cire shi ka mai da shi kiyanka ka gani. Mana ka kaddara cewa yanzu ido a ƙiye yake. Sai zama ga maganganun a'imma alaihi salatu wassalam akan hikima da bayanin hikimomin Allah madaukakin sarki suna shiga zuciya, suna ratsa zukata. Saboda mene? Hatta imami zai gaya ma me yasa aka sama kunne a nan, sannan yaya, me yasa halittan kunne ya zama haka, me yasa aka sama ido a nan, yaya, me yasa halittan ido ya zama haka. Shi yasa wanda ya riƙe Ahlul Bait alaihi salam ya riga ya huta. Sai ke cewa walal qabih yaftakir ila fi'lihi wa huwa ma'a kulli dhalika hakim, la budda an yakuna fi'luhu mutabiqan lil hikma wa ala hasab an-nizam al-akmal, falau kana yaf'alu adh-dhulm wal qabih ta'ala an dhalik. Da za a kaddara, tunda a kaddara abu wanda ba zai yi ba, me ma'ana kaddara abun da ba zai yiwu ba yana iya yiwuwa, ma'ana zaka iya kaddara abun da ba zai yiwu ba. To da za mu kaddara cewa Allah duk da cewa ba zai yiwu ba, Allah madaukakin sarki zai aikata mummuna, to sai ke cewa fal amru fi dhalika la yakhlu an arba'i suwarin. Aikata mummunansa ba zai fita daga cikin rukunin nan guda huɗu ba, surori guda huɗu da za a ambata. Na farko, an yakuna jahilan bil amr fala yadri annahu qabih, zai aikata ne saboda bai san cewa abu kaza mummuna ba ne, sai ya aikata. Na biyu fa, an yakuna aliman bihi, la, ya san cewa abu mummuna ne, amma me yasa ya aikata? Sai ke cewa lakinnahu majburun ala fi'lihi wa ajizun an tarkihi, sai dai dole ne yasa ta sa ya aikata, sannan ba zai iya bari ba, kamar wanda aka tilasta shi ya aikata wani abu. In baya cikin waɗannan biyun, to na uku fa, an yakuna aliman bihi, ya san cewa wannan abu mummuna ne, wa ghairu majburin alai, sannan kuma ba dole aka sa shi ya aikata ba, lakinnahu muhtajun ilayhi, sai dai yana buƙatan aikatawa ne, kamar da yawa daga cikin ayyukan da muke aikatawa.
In baya cikin duk ukun nan fa, to ba zai fita daga cikin wannan hudun ba. An yakuna aliman ya kasbihi, ya kasance ya san wannan abu mummuna ne, wa ghairu majburin alayhi, ba a tilasta shi ba kuma, wala yahtaju ilayhi, baya bukatan sa. Sai ke cewa fa yanhasiru fi an yakuna fi'luhu, sai ya zama cewa iya yanzu abun da zaka iya cewa kawai shine aikin sa, abun da ya aikata din zai zama ya shiga cikin wannan layin ne kawai, tashahhiyan wa abatha, kawai wasa ne da abu kawai shiririta da mutum zai je ya aikata a babin wasa da shiririta kawai dai ba abun yi. Sai ke cewa wa kullu hadhihi suwar, duka waɗannan surorin guda huɗu, mahalun ala Allah ta'ala, ba masu yiwuwa ba ne a haƙƙin Allah madaukakin sarki. Zai gini akan haka sai ke cewa wa tastalzimu naqs, sannan tana lizimta, wa tastalzimu naqs, tana lizimta na ƙasa a haƙƙin Allah madaukakin sarki. Saboda in ka jingina Allah madaukakin sarki jahilci, na ƙasa; in ka jingina masa buƙata, na ƙasa; in ka jingina masa wani zai tilasta shi, na ƙasa, saboda yanzu ya gaza kenan, akwai wanda ya fi shi da zai iya tilasta shi. In ka ce yana aiki abu a shiririta ba tare da abu a babin wasa, ba tare da wani hadafi ba, shi ma yanzu ka jingina Allah madaukakin sarki na ƙasa, saboda ba hikima kenan. Wanda yake da hikima baya aiki da ba hadafi. Zai kamar yadda za mu ga ayoyin Alqur'ani sun bayyana wannan hakika. Sai ke cewa wala yahtaju ila fa yanhasiru fi an yakuna fi'luhu lahu tashahhiyan, hawa ne da ragaba da na shiririta da shirme na wasa kawai da rashin aikin yi ba tare da hadafi ba. Zai sai ke cewa walahwan, sai ke cewa wa kullu hadhihi suwar mahalun ala Allah ta'ala, duka waɗannan surorin ba masu yiwuwa ba ne a haƙƙin Allah madaukakin sarki. Wa tastalzimu naqsa fihi, suna lizamta na ƙasa wa Allah madaukakin sarki, wadda ba zai yi kuma a jingina wa Allah madaukakin sarki na ƙasa ba. Me yasa? Wa huwa mahdhul kamal, wanda shine haƙiƙanin, shine tsantsan kamala, shine haƙiƙanin kamala. Fa yajibu an nahkuma annahu munazzahun an adh-dhulmi wa fi'li ma huwa qabih. Dan haka gini akan wannan dole mu hukunta cewa Allah madaukakin sarki a tsaftace yake daga aikata duk wani abun da yake zalunci ne, ana ya kuɓuta daga aikata dukkan zalunci, sannan kuma ba zai yiwu ya aikata wani abun da yake mummuna ba. Haka wannan shine abin da za mu iya karantawa a yau, wanda insha Allah ta'ala a darasi na gaba sai mu ci gaba da bayani akan abubuwan da za mu gani waɗanda Sheikhul Muzaffar ya nakalto mana dangane da adalcin Allah madaukakin sarki. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.